Tana ƙofar. Ni na shiga na fita. Har na mai da kai wannan matsayin da kake ciki.
Gaskiya ba zai yi ba.
It's okay. Babu damuwa. Wow. Amma fa kar ka manta cewa idan ka bari ne asarar dukiyata, kai ma kuma za ka yi asarar ranka. Ku tashi mu tafi. Let's go. Butulu.
Ina bai ina da magana da kai.
To, ina jin ki.
Gaskiya abin da kake yi bana jin daɗi, bana so. Kar ka manta da aikin da kake yi. Kai fa an ba ku amanan mutane ne akan ku dinga kiyayewa duk abin da kuka zai cuci wani. Fi sabilillahi, a ce cin hancin da za a baka ma ya wuce ofis ɗinka, gurin aikinka, har gidanka. Gaskiya baka daraja ni ba a nan ba. Ba na son irin haka.
Me kika sani? Ki san komai ba. Ina so ki gane nan gidana ne. Kuma ke matata ce. Abin da nake so shi zan yi. Kuma can harkar aiki na daban, bai shafe ki ba harkar ofis. Kada ki ƙara samun baki a ciki.
Yanzu dan na yi magana a kan inda kake shigo, mutane suke shigowa gidan nan, shine na yi laifi? Allah Ubangiji ya baka haƙuri.
Tashi ki ɗauko min abinci.
Ahmad! Ahmad! Haba Ahmad. Tuntuni ina ta neman ka a dajin nan, ashe kana nan. Ibrahim. Ina Ahmad?
Yau za ki mutu da ke da ɗan cikinki.
Hello, my sweetheart.
Hello. Wai ko ka san ƙarfe nawa ko yanzu?
Ah, dare kina nufin yayi ne sosai?
Dare yayi mana.
A to tsaya ki ji, wani abu nake yi yanzu mai muhimmanci, amma nan 30 ma mun gama.
Amma
Kin ga, tsaya, tsaya, ba na minti 5 zan kira ki, ba na 5 minutes zan kira ki yanzu.
Mun ji daɗin shekarar nan. Ai abin kaga how many billions ne suka fita. Musamman wanda kai kanka ka kai ma dole ne a yi maka abu mai kyau. Kai ma haka. Amma kai helicopter zan sai maka. Oh, the big man. Kana lafiya ko? Ka yi min daidai da ne kiran ka zo a lokacin da nake so. Ka san wannan shekarar mun ji daɗin ta. Mun samu kuɗi sosai. To wannan shekarar da za ta zo, ina da babban abu da za a yi wanda za mu samu kuɗi. Ina da manyan kayan da za su shigo wanda za mu samu amfani. Mu ji daɗin rayuwa. Wai mai rayuwar duniya ne? Mata, kuɗi, mota. Ba shi.
No, yau ni zan baka. Kai ka bani mukullin gida. Gashi na da maka da shi. Haka zalika kai ma. Wannan mukullin motar ka ne. Ba komai ne yasa na da maka da wayannan kaya naka ba, illa na gane amfanin kakina. Saboda ban saka kakina ba sai da na yi rantsuwa cewa zan kare hakkin talakawa da dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Kai kuma kana ɗaya daga cikin wanda za ka sa a rusa wannan alkawari. Don haka ga kayan ka nan na da maka da su, kuma na daina harka da kai daga yau. Kuma kai ma ina shawartar ka, ka gaggauta barin wannan abu, domin in ba haka ba zan sa a kama ka.
Ƙarya kake! Cool down, cool down, cool down, cool down, cool down.
Ƙarya ne, ba kai saka kama shi ba.
Abokina ne. Ni zai kama. Ni za kama? Ai ni ne fa na baka, Allah ne baka, ni na baka matsayin da ka zama wannan, kuma yanzu ni za ka kama? Shikenan.
Get out! Stupid man like you. I will teach you a lesson.
Cool down. Cool down. Stop, abokina ne. Cool down! Ah! Ah!
Abokina ne.
Abokina ne fa. Kuma in ni da shi za mu yi ta. In kera na yawo, zabo na yawo. Woo! Ah! Ka gani, ka gani, ka gani, ka ga abin da ya go?
Ni ina da shawara a kansa mai gida.
Ka gani ko?
Kawai ina da shawara a kansa mai gida.
Me kake gani?
Idan ba a kawar da wannan mutumin ba, to business ɗinka ba zai taɓa gudanawa ba.
Ah! Kana magana ne kenan.
Tunda har ya fara furta, mai gida, tunda har ya fara furta cewa zai kama ka.
Yanzu ba mu gani. Ai kuna nan. Na san kuma ko da yaushe ina son ransa zan samu. Ya manta da cewa fa matarsa tana da ciki.